Sheikh Yahaya Masussuka yana samun karɓuwa a gurin Kiristocin Najeriya. Babban malamin addini ɗan asalin jihar Katsina da ke arewacin Najeriya, wato Sheikh Yahaya Masussuka, wanda ya ce ko daka shi za a yi a turmi ko za a yi ƙuliƙulin kubura da shi, ba zai taɓa yadda da wani littafi a addini ba in ba Alƙur'ani mai girma ba. Babu ruwan shi da littafin ƙawa'idi, babu ruwan shi da littafin ahalari, babu ruwan shi da littafin Ishmawi, littafin Izziya, littafin Risala, Kurɗabi, Askari, Muwaɗɗa Malik, Arba'una Hadis, Libabul Hadis, Mukhtarul Hadis da ma kowane littafi. Rankatakaf babu ruwan shi da kowane littafi na addini, a'a hadisi ne, fiƙihu ne, tauhidi ne, ko kuwa sira ne. Shi dai kawai abin da ya sani shi ne littafin Alƙur'ani mai girma, kuma da shi kaɗai yake yin addininsa. Shi dai wannan malami wato Sheikh Yahaya Masussuka, kafin ya zama ɗan Ƙur'ani zalla a addini, a farko ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, kamar yadda ya sha faɗar hakan da bakinsa. To yanzu duk da cewa ya bar ɗariƙar Tijjaniya, amma har yanzu akwai sauran zumunci a tsakaninsu. Yana mutunta dukkan 'yan ɗariƙu, yana girmama su. Waɗanda kawai ya fi sa ƙafar wando ɗaya da su, su ne 'yan Izala. Wato da 'yan Izala ne kaɗai yake yin zama, irin zaman da ake cewa zaman doya da manja. To yanzu dai kamar yadda Sheikh Yahaya Masussuka yake fito da wasu hadisai yake fatattakar su, inda yake cewa dukkan waɗannan maganganu na hadisai da ake cewa annabi ya ce, annabi ya ce, gaba ɗaya ba maganar annabi ba ne. Babu wata magana da annabi ya kawo idan ba Alƙur'ani mai girma ba. Don haka duk wata magana da za a ce annabi ya ce, in dai ba Alƙur'ani ba ne, to ƙarya aka yi wa annabin, in ji Sheikh Yahaya Masussuka. To yanzu dai gaba ɗaya Kiristocin Najeriya babu wani malamin addinin Musulunci da suke son sa, suke ƙaunarsa, suke kuma jin daɗin maganganunsa kamar Sheikh Yahaya Masussuka. Ga ma wata ziyara da Yahaya Masussukan ya kawa Kiristoci a garin Jos, jihar Plateau, inda ya gaya wa Kiristocin cewa idan 'yan Izala sun kira su arna ko kuma wani suna mara daɗi, to su sani su karan kansu da suke musulmai, 'yan Izala ba su ƙyale su ba, arna su ma suke kiransu. Don haka Yahaya Masussuka ya gaya wa Kiristocin cewa idan ɗan Izala zai kalli ɗan uwansa musulmi ya kira shi arne ko kuma kafiri, to don ku Kiristoci ɗan Izala ya kira ku arna, kawai ku yi haƙuri.
Ni ɗin nan yanzu da nake ɓangaren Quranic Believers, sunana kafiri a wurin su wannan masu kiran kansu Ahlus Sunna. Haka yan Tijaniya ga su, su ma sunan su kafirai a wurin su. Haka yan Qadiriyya sunan su kafirai a wurin su. Haka yan Shi'a sunan su kafirai a wurin su. To dan sun kafirta ku, ku bar jin haushi. Mu ma sunan mu kafirai wurin su kuma muna sallah. Saboda haka kada dan yayi muku, dan sun yi muku abu, ku riƙa cewa wai dukkan musulmi haka halin mu yake, ba haka ba ne. Mu a addinin musulunci Allah ce mana yayi, wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Allah ce mana yayi ba wai mutum ba, dabba ma kawai wannan ba a yadda haka kawai ka ɗauki abun jifa kawai ka jefi dabba. A'a, ya halatta idan buƙata ta kama za a yanka a ci wannan daban, amma haka kawai dai ka ɗauki abun bugu ka bugi dabba, Allah ce mana a'a, illa umamun amsalukum. Su ma halittu ne irin ku, yadda in an tsunkule ka haka ba za ka ji daɗi ba, in an mare ka ba za ka ji daɗi ba, in an buge ka ba kai komai ba za ka ji daɗi ba. To sai Allah ya ce dabba ma kar ka yi mata haka nan.
Gaskiya ne.
To addinin da ya ce dabba ma kar a yi mata zalunci, ina ga kuma mutum wanda yake tafiya mai hankali. Saboda haka ina so in gaya muku irin abin da ya faru a jihar Filato, mu muna son jinin da sauro zai sha ba za a ƙara zuddawa a Filato akan rikicin ƙabila ko addini. Abin da ke gabanmu shine duk inda ka haɗu da musulmi kai Kirista, ka gane wannan mutum ne mai son zaman lafiya tsakanin kai da shi. Ranar Kirsimati a baya abin da ke faruwa shine mun san ranar Kirsimati haka ake ɗaukowa a zo a kawo mana abinci mu ci abinci, kuma Ƙur'ani ce mana yayi ranar Kirsimati kan ma ka tambaya wai ya aka yanka waye yanka, ba ruwanka da wannan. Allah ce yayi al yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Allah ya gaya mana. Shin idan za ka ci abincin Kiristan nan ba wai kana tsoro ka yi ma Allah laifi ba ne? To Allah ya ce ka ci. Haka mu ma kuma ranar sallah Mu haɗu a hidima tare. Wannan zaman lafiyan na 80s 70s da yadda Allah za mu dawo da shi ne. Kuma mun yadda muna iyawa. Shin wai wanda bai da gaskiya ma ya ce zai iya har ya kawo rashin zaman lafiya? Ina ga mu da muna da gaskiya, mun yadda kawai za mu iya wannan aikin. Kuma a cikin aikin nan ba fitina, ba neman kowa da rigima. Kawai abin da muke nema shine ɓangarorin nan duka su ba mu haɗin kai. Farko hukuma ta ba mu haɗin kai. Wannan adalcin muna so ya shiga har ɓangaren hukumomi. Ana samun Kirista wanda amma shi cikin musulmi yake, sai ya je ya yi makaranta, wai sai ya gaza samun aiki saboda mi? Saboda wai shi Kirista ne. Ko kuma musulmi yana zaune cikin Kirista, shi kuma ya rasa aiki, ya je ya yi karatu saboda mi? Saboda wai shi musulmi ne. Ya kamata ya zama duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, zaka iya zuwa ka samu aiki a ko'ina.
To bayan dai Sheikh Masussuka ya kammala maganganunsa, Kiristocin sun ɗauko lambar yabo ta girmamawa sun bashi, inda suka bashi lambar yabon a matsayin jagoran zaman lafiya na Najeriya baki ɗaya.
As you keep on spreading the message and the teaching of peace globally. Once more, we say thank you. We appreciate you.
To idan dai ba a manta ba, akwai tsimammiyar magana wadda a yanzu haka tana nan tana lilo, wadda gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya shirya wata gagarumar muƙabala tsakanin Sheikh Masussuka da malaman Izala. Sai dai amma tun lokacin da aka yi maganar muƙabalar har yanzu shiru, ba a ma san a ina aka kwana ba. Ya ake ciki akan muƙabalar? An rushe maganar ko kuwa muƙabalar tana nan? Duka dai maganar ta yi tsit, ba a kuma san abin da ke faruwa ba.
Wai gwamnatin Katsina ba za a yi muƙabalan nan ba ne? A yi muƙabalan nan ya sake samun ƙarfi in ya isa ya ci gaba da wa'azin. Amma raina hankalin mutane yake, yana ta tsalle-tsalle. Wai har ya shiga Jos. A'a. Wannan aiki a Najeriya ba komai ba ne, neman arna ne su zo su taya shi a ce ai mai zaman lafiya ne, kar ai muƙabala da shi. Wallahi duk zille-zillen ka in ka kai tarwaɗa muna kallon ka. Ba wai Jos zaka je ba, wallahi in sama ta bakwai zaka je ba za ka taɓa ruɗan mu ba. Mu dai muna nan muna jiran muƙabala in ka haifu. Me na gudun muƙabalan nan ne dan Allah? Fa amma bai taki gaskiya ba ne. Wallahi cikin ruwan sanyi na rantse muku da Allah, yanzu ya fi son a ce 'yan sanda su kama shi ya kwana asal akan mu haɗu da shi a filin muƙabala. Wallahi. Saboda mai kwangilar da ruɗin mutanen da ake da komai, wallahi da an zauna muƙabala magana ta ƙare. Magana ta ƙare. Kuma abin da yasa muke sako gwamnati a ciki ba neman taimakon gwamnati muke ba, saboda mun san in ba gwamnatin ce ta taso shi ba ba zai ba. Duk wani makaryaci da ahli sunna suka ce zo mi muƙabala baya zuwa. Sai gwamnati ta yi masa tara-tara ta taro mana shi. Amfanin da gwamnati kawai za ta yi mana kenan. Ba ma buƙatar mai girma gwamnan Katsina ya ja mana aya ko ya ja mana hadisi, mu dai kawai ya sa a tare mana shi kai ya gudu. Shikenan.